Wasu mutane masu kama da Samudawa na cikin waɗanda masana tarihi suka ce sun rayu a jihar Katsina ta yau, kuma har ma aka bizne su a wannan wuri da ake kira Durɓi ta Kusheyi.
Da an gaskiya abin gane ɗaya daga cikin kaburuka ne.
Za mu yi impeachment ba duci ba ne ba ne.
A'a, kabari ne.
Ok, kabari ne. To ta ina zan bi?
Gaskiya da an je.
Yanzu wannan shi ma kabari ne wannan.
A bari haka nan.
So yanzu haka muna ɗaya daga cikin wasu kaburruka.
A nan ne kuma aka samu wata bishiyar kuka wadda daga ita waɗansu masana suka ce aka samu sunan garin Katsina. Durɓi ta Kusheyi na da kaso mai tsoka a tarihin jihar Katsina. A nan muna hanyar mu ta zuwa wajen waɗansu kaburbura masu ɗumbin tarihi da masana suka ce al'ummar da suka zauna wajen ne ke da wannan girma da ya sanya kaburburansu suka zama kamar ginin gida a wannan zamanin.
Lokacin Sarkin Katsina Muhammadu Korau. So nan sarakunan Katsina irin su Batare Tare, su Jan Zama, su Ɗaga Rana da sauransu nan suka yi sarauta. So wa'annan kaburrukan su ne wa'anda aka tona. Nan muna bisa kabari ne guda ɗaya. Nan inda muke saman kabari ne. Wannan yana ɗaya daga cikin wanda aka tona aka samu kayan nan wa'anda muka nuna a National Museum cikin wannan kabarin wanda aka tona shekarar 1992. Aka ɗauki kayan amma ba su dawo ba sai 2006 da suka je Germany. Saboda agreement ɗin da aka yi za su ɗauki kayan wannan shekarun da suka sa su a museum ɗinsu ana biya, shine suka mai da kuɗinsu na excavation da duk abin da suka yi suka dawo da su. So wannan yana ɗaya daga cikin kabarurrukan, kuma an tona wannan, kuma muna da yaƙinin cewa akwai sauran kaya cikin wannan kabarin, za a iya sake tona shi zuwa wani lokaci. So irin wa'annan kabarurruka, irin wa'annan giant ɗin a cikin wannan lardin haka guda takwas ne kwata-kwata, amma za ka iya a section guda bakwai saboda ɗayan sai an tsallaka ruwa yake. Akwai ruwa nan gaba haka. So za mu je akwai sauran wurare wanda za mu iya gani kamar Kukar Katsi da Dutsen Bamle da shi Dutsen Batare Tare, duk suna nan ciki dutsen da ake bautan na nan insha Allah.
Wanda aka tona
shine post ne.
Yau shine.
A'a, ba mu shiga mu.
To sai
shikenan komi ka sha.
Baya ga waɗannan kaburbura, tawagarmu ta wuce wajen wata kuka mai tarihi da ake kira Kukar Katsi, wadda ake kyautata zaton ma ta nan Katsina ta samo asali.
A'a, kamar ya ba a hawa.
Ai, ko suna min yi.
Wajen zira ya tsaye.
Ba jimirin asasa.
Allah jani.
Namu ne kai. A gaishe ku, a gaishe ku.
Da gaske ne.
Kuma Katsina za a ga akwai shekara kusan 600 da wani abu. Shekara kusan 700 da tashi. To, and then kuma sarakunan na akwai wanda shekara kaza da yawa suna mulki. Za ta kai shekara 1000 da wani abu. Eh. Tana existing. Sannan kuma ba wai tun tana yarinya kuka ba aka yi abin. Ta riga ta zama kuka babba tukun aka yi wa'annan abubuwa da aka yi nan wurin. So nan wani wuri ne wanda events suka faru na tarihi sosai a Katsina.
Na magana miya da aka ci da ana yi da ita.
Yanzu haka in ka diba za a iya yi ma.
A cikin documentary ɗinka in na ga kayi musun wannan.
Wannan wuri dai ya zuwa yanzu ya zama gonaki da gidajen al'umma da suka taso suka gansu a wurin bayan wafatin waɗancan na farko. Amma har yanzu akwai sauran ababen tarihi da al'adun da ba su gushe ba a wannan wurin.
Mutanen da ke wurin ƙauyukan nan haka gefe gefe za ka iske offering haka a sama.
Wannan dutsen shine ake yi wa lakabi da dutsen Batare-tare.
Amma da daddare wannan wurin idan ka zo kai kanka za ka gane cewa ka zo. Yawa shi ke da sarautar masu abin. So wannan dutsen akalla a nan za mu iya cewa su kuma yau dynasty suka zo. Kuma yau dynasty sun shekara kusan 600 suna mulkin Katsina. So su ne da Korau dynasty suka zo, su ne suka kore Kumayau da ya kashe Jibda yaƙi Sanau. So shi ne sai ya zama sarkin Katsina na farko musulmi da aka yi. To wannan sarkin Katsina na farko da musulmi da aka yi, so shi ne tasirin su dutsen Batare tare ya ƙare. Aka addinin musulunci ya zo aka ci gaba. To shi kanshi ya zo 1324 ne ya zama sarkin Katsina. Kaga 1324 zuwa yanzu za ka ga shekara 700 da wani abu kenan. Yawwa, so wannan dutsen ya daɗe yana bauta mashi. To amma yanzu addini ya zo an daina bauta wannan dutsen. So in an samu wasu jarumai kila wata rana a ɗauke shi a kai shi gidan tarihi.
Ko kuma mutane kasancewa 'yan lokutan baya ba ɗaya ba da yanzu, kasancewa yadda mutane suka fahimci addini. Lokacin da muna da mu kanmu muna zuwa nan gun, idan hanya ta biyo da mutum yakan tsuntsu mata suna zuwa da mutane, in kana da wani laluri sukan mai da wurin kamar wurin roƙo.
Shi ne na ce
Saboda ƙarancin ilimi na addini. To kuma mutane sukan zo su yi roƙon kuma cikin ikon Allah, saboda sun yarda da shi, kuma sai Allah ya biya musu bukatarsu. Ko mu muna da turmin zane ne, kuɗi ne, dubunnan kuɗi wanda baka mamaki, kake mamaki za ka zo ka iske wani. Duk wani abin amfani, turare ne, wani kuma da ya zo ya ɗauka zai je amfani da shi lafiya lau. Shi kuma wanda ya roƙo dan abin kuma sai Allah ya biya mashi buƙatar shi saboda ya yarda da shi. Amma daga baya baya ne addini da ya yi da ratsa mutane kusan duk ma a gane wannan abubuwan ma dai duk suka ɗan yi sauƙi yanzu. Amma har gobe akwai masu roƙo a wurin wannan dutsen.
Wasu daga nesan duniya.
Ba ma daga nesa ba. Ai shi wanda ya yarda da kamar bokanci haka, ai ko ina akwai shi. Sai dai a ce sun yi karanci ne. To kuma ko gobe mutane na zuwa suna roƙo irin makamancin irin wannan.
Mu dalilin mu na yin wannan ziyara shine domin mu tuna da cewa shekarar jihar Katsina kenan 35 ainihin da ƙirƙirowa. Shi sanya muka ce bari mu ziyarci gurare na tarihi da al'adu da ake da su a jiha domin tuna ma 'yan baya cewa ainihin gashi. Kuma dimi kenan a wannan kufan na dutse ta kusheyi da wannan dutse ba tare tare da wannan katsi kuka katsi da sauran ainihin kaburburan da muka gani a duk ma'auban tarihin da ke nan gurin. To su ma kansu ba mu da aka je haka Katsina a zamanin mu ba, su ma sun ba da gudunmuwa wajen yin jihar Katsina. So da Allah kaɗai ya san irin ainihin sadaukar da kan da mutanen suka rayu a wannan gurin suka yi ta fuskar yaƙe-yaƙe domin su riƙe Katsina ta zanna a matsayin cewa tana nan a matsayin ta na Katsina. Hakan shine ya taho har aka waye gari inda take a yanzu, har Allah ya kawo zamanin mulkin sojan Ibrahim Badamasi Babangida da ya tunanin cewa lallai akwai Katsina tana nan daram kuma ya ta kai matsayin da ya kamata a ce a yi mata jiha. Ba tare da gudunmuwar irin waɗannan mutane suka rayu a irin waɗannan guraren ba. To gaskiya ba za mu waye gari kila mu gamu ainihin a gurin da muke yanzu ba da sunan Katsina an cinye ta da yaƙi, da wani gurin muke can waje ƙasar kila daban ainihin kila da ci aka same mu.
A za mu bi ta hanya kawai da za a ga dutse sai a ta za mu yanzu an gama. Wakili mu je ta wace hanya za mu bi yanzu?
Ina wakili?
Baya ga shi mun samu damar isa ga dutsen Taiki da ake cewa a zamanin baya sai matashi ya ɗaga shi sannan ya ci jarabawa zuwa yaƙi, ma'ana ya balaga.
Wallahi tsafe tsafe ne. So duk wanda tsafin shi ya kai za a je yaƙi da shi ne kawai Hausai. Yawwa, wanda tsafin shi ya ɗaga wannan abun ya maida shi. Saboda idan za ku lura dutsen nan yana da wurin da ake aje shi. Yanda ka san sandan majalisa. An mai wuri inda za a aje shi. In aka ɗaga shi nan za ka maida shi. So duk wanda ya ɗaga shi an san cewa ba ɗagawar shi bace. Na Ɗagawar shirin shi ce.
Ɗagawar shiri ce.
To shirin shi ya kai a tafi da shi. Abinda Hausa ke nufi kenan.
A haka dai muka kammala kewaye wannan wurin duk da rana da zafin amfanin gona a lokacin. Da fatan za ku samu lokaci ku kai ziyara a Katsina domin ganin wannan wuri mai ɗumbin tarihi.